Zuwa yanzu an samu ɓullar wani babban ɗan gwagwarmaya a shafukan sada zumunta wanda aka sani a baya da Twitter, ma'ana X, inda ya wallafa wani gajeren bidiyo yake kuma da tarin zarge-zarge, inda yake zargin gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi, shugaban ƙasar Egypt, da zargin yunƙurin haɗa kai da ƙasar Isra'ila gurin ci gaba da yunwatar da mutane dubin dubatar Falastinawa da ke yankunan Gaza. Matashin dai da ke wallafa bidiyon cikin fuske, ma'ana fuska ya rufe fuskarsa ba iya tantance wane ne, ya zargi jagororin mulki na ƙasar Egypt ƙarƙashin jagorancin Firaministan Egypt Abdul Fattah al-Sisi da yunƙurin ɗaurewa ƙasar Isra'ila gindi gurin ci gaba da kisan kiyashi tare da yunwatar da dubin dubatar Falastinawa. Biyo bayan abin da ya ayyana da cewa ƙasar ta Egypt a baya-bayan nan ta shiga wani babban contract wanda ya kai dala biliyan 35 tsakaninta da ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar ta Isra'ila za ta shigo da gas zuwa ƙasar ta Egypt na adadin waɗannan kuɗaɗen. Zargin da yake cewa ƙasar Egypt ta haɗa kai da magauta ƙasar Isra'ila in take tura musu biliyoyin daloli domin ci gaba da yunwatar da ƙasar da mahukuntar Hamas da kuma Falastinawa a cikin yaƙin da ƙasar take gwabzawa da ƙasar ta Gaza. Mutumin dai wanda har zuwa yanzu ba a gane tantance fuskarsa ba, yana magana inda ya ayyana cewa yana magana da shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi ne kai tsaye, inda ya ce wajibi ne a buɗe bodojin ƙasar wanda suke ɓullewa zuwa Rafa domin ci gaba da shigar da kayan agaji zuwa zirin Gaza. Abu na farko kenan. Ya ce kuma abu na biyu, a gaggauta yin cancel ɗin billions of dollars ɗin agreement ɗin da aka kulla da Isra'ila na shigo da gas wanda ya kai biliyan 35. Ya ce a gaggauta tsaida wannan deal ɗin. Ya ce idan ba haka ba, akwai bidiyoyi, akwai wani bidiyo wanda bidiyon ya kasance bidiyo ne na baɗala wanda yake hannunsa, wanda ya kasance babban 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 jagora a cikin gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi, wanda ya kasance Minister of Interior na cikin ƙasar Egypt, shine ya kasance yana alaƙar lalata da wata mace. Ya ce idan ba a gaggauta dakatar da abin da ya buƙata na wannan deal ɗin na wannan shigo da gas ɗin ba, da kuma buɗe iyakar ƙasar tara da Rafa a shigar da kayan tallafi ba, ya tabbatar da cewa zai saki bidiyon a yanar gizo-gizo domin kowa ya shaida irin ta'ammalin da 'yan ƙasar da gwamnatin ƙasar take yi ta hanyar lalata da mata da kuma yara. So amma a cikin wani labari daban fa, shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya kai wata ziyarar takakkiya kafa da kafa zuwa babban birnin Moscow, ma'ana Rasha, inda ya gana da jagororin ƙasar a cikin fadar Kremlin ta ƙasar Rasha. A cikin ziyarar dai an gudanar da adadin sojojin ƙasar ta North Korea waɗanda suka rasa ransu a cikin fafatawa da suke a Rasha da ƙasar Ukraine, inda shugaban ƙasar ya bayyana alhininsa tare da jajantawa waɗanda suka mutu mallakin ƙasarsa, yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ayyana sojojin na ƙasar ta North Korea a matsayin waɗansu gwarazan jarumai waɗanda tarihin ƙasar Rasha ba zai taɓa iya mancewa da su ba. Sai dai shugaban ƙasar ya nuna alhininsa da rasuwar waɗanda suka mutu, inda ya yaba wa gwarzantakarsu tare da tabbatar da haɗin kansa da ci gaba da baiwa ƙasar Rasha dukkanin abin da take buƙata na tallafawa domin ganin ta samu cikakkiyar nasara a yaƙin take gwabzawa da ƙasar Ukraine da kuma hukuntan nahiyar Turai.